Sun shirya wata da malamai da masu kuɗi, su a rashin sani sun gayyace su, za a kai takarda da kuma an ware makudan kuɗi za a yaudari Bola Ahmed Tinubu. Amma dai abin rashin jin daɗi shine ya ba da biliyan 2, har yanzu ba a sayo hatsi an ba al'umma ba, duk da dai na ji ya faɗa ya ce ya sayo, amma dai ba a raba ba, kuma shi bai sa kuɗinsa ba nasa na gwamnatin jiha. Kuma mun samu labari za a ba ƙungiyar CRC wadda ta siyasa ce ba ta al'umma ba, kamar inda mu a gwamnatin Ganduje yin abu ya tashi ake ba a sarakuna don su raba mutane. Na biyu, maganar wannan faifan bidiyo ba shi da ma'ana, wani abu aka yi na rashin ƙwarewa aikin jarida. Kuma alhamdulillahi a yau kotun koli wadda ta yanke hukunci a Abuja na inda aka ci zaɓe bayan an yi ƙirga na ƙwararren shaidar na Dakta a Harbau, wanda aka kawo aka karɓa, wanda aka tantance cewar an lissafa cewar mun samu ƙuri'a wanda mun haura su da ƙuri'a 36,000, wanda kotu ta karɓa na ballot paper. A kanta suka ce ba su yarda ba, suka kai ƙara. Yau Court of Appeal ta Abuja ta tabbatar da cewar mun yi nasara, har ma an ci su tara. Wannan mu abin da za mu ce, duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano ya manta da duk wata propaganda, Gawuna da Garo sun zo. Abin da muke so, muna so mu jawo hankalin dukkanin 'yan al'ummanmu wanda suke mana addu'o'i da alƙunutu, a ci gaba da yi, nasara ta tabbata. Kuma in sun je gurin Bola Ahmed Tinubu, mun riga mun sanar da manyanmu, an sanar da abin da suka je, ba za su yi nasara ba. Wannan su faɗa abin da suka faɗa, kuma ba za a saurare su ba. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice.
Wannan ta zo ta shige, na zo na yi takara, na ci zaɓe, suka ƙwace da farko, muka ce ƙarya ku ta yi ƙarya. Ta yi gaskiya. Muka je kotu aka yi gaskiya. Kotu ta farko ta sa ƙafa ta buge. Kotu ta biyu ta sa hannu ta buge. Kotu ta uku ta fasa kai. Ku bari don Allah ba ku labarin shashasha. Ya san labarin shashasha yana da daɗi. Kun san tatsuniya? In ana baka tatsuniya ai sauraro kake. Saboda shashasha. Wai da aka zo kuma wannan karan za a naɗa ministoci. Saboda haka sai ka ɗauko wannan bidiyo ne. Kun ji tsohon hauka aka dawo da shi ya zama sabon hauka. Ka san in kana hulɗa da daƙiƙi ba ka da matsala. Domin ba hikima, ba tunani, ba basira, ba tsari, ba gwaji, sai hauma hauma. Suka kawo hauma hauma, wai dan ka a ba Ganduje minista. Shikenan sai suka fito da wannan bidiyo, ai kaza da kaza, ai gashi yana wane ne, ai wane ne, kaza da kaza. To za a ga muku wani dakikancin.
Ƙara lafiya, baba.
Wai ministan Abuja yake so. Olelenka.
Ah, Allah ƙara lafiya, baba. Yau nake kai.
Kai, wai kunnen ku nawa ne? Ku ƙara ku sha labari.
Ƙara, baba.
Kun san abin da ya sa aka rushe? Kun san abin da ya sa aka rushe filin idi? Abin da ya sa suka rushe filin idi, wai dan a ce wai sun yi aiki, saboda haka in an ba shi ministan Abuja zai zo ya gyara Abuja. Yanzu wanda ya ce ka jawo mutane asara.
Gaskiya.
Mutane da suka zaɓe ka, kiyasi da aka yanzu biliyan 263 a wuri ɗaya Abin da suka lalata, abin da ba su sani ba.
Allah ya isa huluna na.
Ko ka bar gwamnati, sai an kama ka. Domin wannan kuɗin da ka sa mutane su talaka.